Duk wani wanda ya taimaki Buhari yadda ya kari, duk mai 200,000 jari yadda ya kari, duk mai miliyan 1 yadda ya kari. Kuma waɗannan su suka zaɓi Buhari. Kullum bala'i na kenan za a taimaki mutane, amma a ƙarshe su ɗin head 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 suka kari. Kuma na bakin yanzu na jira ko wani ɗan kanzagin na samu kuɗi a lokacin Buhari ya zo ya ce zai mun martani, in tumu tumu da shi, in tumu tumu da mai gidan shi, in tumu tumu da ƙololuwan ma, ba abin da zai faru. Na san komai, na san iya kulle kullen da aka yi, duk wani kulle kulle da aka yi na Bola Tinubu ya faɗi, na sani. Duk waɗanda suka ce kar a yi mu, kar a bi mu, kar a bi mu, kuma APC ne, wasu ma suna nan a cikin mukami, a cikin abin da ba zan haƙura ba, hada wannan abu. In dai ni ba za a ban mukami ko ba za a bani ba, to kada in ga wani wanda ya yaƙe mu a cikin hidimar nan. Kawai kowa ya fita, duk wanda ya san ya yaƙe mu ya bar gwamnati, a cire su. Idan an cire su hankali ya kwanta. In ba haka ba yanzu azzan ne, azzan ne kwanan nan ya ka ce a hanya Abuja, abu ya ka ce abin Allah ya kiyaye da na mutu, to da kawai sai dai ya ka ce sai dai a kawo miliyan 10 10, sai dai ga mai ake wajen miliyan 200 ta tare a gidana da buhunan shinkafa. Su kuma yan gidan suna ta kuka, ga yaya ana cewa ai rara ya tafi, rara ya wani ƙoƙari. Ka gani haka zan tafi kenan. Da wannan tsari ba zan yi haƙuri irin wancan ba. Kuma ina jira duk wani wanda zai iya martani ko kuma ɗan gigin nashin gwamnatin Tinubu ya zo ya ce zai mun wani. Duk duniya zagin mahaukaci, in ban da Tinubu ba wanda ya kai ni ba da gudunmawa. Sabiqu awwalu ina bayan liman, ya kamata a ce duk abin da za a bayar ni ne na bayan liman. In liman ya mai ko ni zai samu. Liman na waigowa, in zai waigo, in dai me aka ce, in dai bai samu kashin ba ko riba, in ba a samu Ganduje ba, to ni ne a gurin. Sai Aminu Bello Masari. Kuma yanzu Aminu Bello Sani ne aka ce Aminu Bello Sani shi shira ina. In na je gurin Aminu Bello Masari lokacin muna wancan lokacin ina kai ƙorafin Buhari, sai ce in yi haƙuri. To yanzu na ce in yi ce in yi haƙuri, shi mana Abuja zaune. To wani haƙuri sai ma mai haƙuri. To muna haƙuri, amma ba haƙurin talaka da Buhari ba. Ka san haƙurin talaka da Buhari ƙarshe dalma ya zuba musu. Bayan ya ce a yi haƙuri, a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da haƙuri, sai masu ba shawara suka ce ai ya kamata a ɗauki wani layi. Ga dalma idan an zuwa talakawa za su narke, amma za su, me yake cewa, za su murmure daga baya. Sai ce a je a zuba. Ka san mai dalma? Canjin kuɗi. Sun kasa fitowa su faɗa ma mutane gaskiya. Buhari sai da ya kashe ƙasar nan sannan ya suke ta. Buhari ya dama dama da ƙasar nan. Su fito su faɗa, ba wani abu ba ne. Lokacin da muka mulki hannun PDP, mun fito duk an faɗa, an ce ƙasar nan yanzu a kashe take. Dalilin da mutane suka dinga Buhari rubutu kenan. Ƙasar nan a gargaje take. To me yasa mu yanzu za mu ɓoye, mu koma kawai mu dinga nuku-nuku, ana ɗaga mana kwali, ana ɗaga mana menene?
Ciyaman, a baya kowa ya san irin gudunmawar da ka bayar wajen kafar gwamnatin shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Yanzu kuma kana irin waɗannan kalamai. Hakan yana nufin ka yi da na sanin gudunmawar da ka bayar a wata tafiya?
Na yi.
To me yasa?
Na yi da na sani ɓangare ɗaya, ɓangare ɗaya ban yi ba.
To ta yaya?
Dalili ɓangare ɗaya da na sani, kyakkyawan zaton da na yi, ban yi ƙoƙari na yunƙura na biyan da ra'ayin talaka suke bi ba. Da su me aka da sauran 'yan media sun fito suka dinga tunanin Buhari, amma ni na karewa. Kuma da na san abin da ke ƙasa, ka san an ce kyakkyawan zato, duk abin da kai bi da shi kana ganin zai iya yi ko kuma mai yiwuwa ne. Saboda haka baka da garanti ka ce wannan abin ba mai yiwuwa ba ne in ka sa shi a gaba. Na biyu, inda bai na sani ba, saboda ni na yi tsakani da Ubangiji, na yi Buhari tsakani da Allah, na ɗauki ragamar rayuwa ta, ta iyalina, ta 'yan uwana, da ta wa'annan ƙarfin ga asasan ga Baba Ali. Duk bala'in da muka shiga, in kun shiga nan za a kashe ku, in kun shiga nan za a yi kaza, haka muke shiga mu fita. Ba wani a gwamnatin Buhari, babu ko Buhari bai kai ni ba shi gudun ba. Abin da muke magana a nan, magana ce da kamar yadda ka faɗa yanzu, da na sani ban yi ba, saboda na yi dan Allah na farko. Wancan kuma da na san na kyautar san da na yi, na yi, na yi, na yi, ya kamata in shiga wata hanya da ya kamata in gane abun nan da gaske ne kuma da gaske ne. Saboda haka na yi makauniyar soyayya iya gurgudu, wanda kuma ta zo ta ma illa mai aka ta ƙasar illa. Yanzu a ƙasar nan ba wani parastatal wanda yake motsin ba motsa ya sai da Buhari ya damma damma da ko ina sannan ya bayar. Sun kuma shiga cikin ofis sun yi shiru. Me na ɓoyewa? Lokacin da muka ansa hannun gudunar, haka muka fito muka faɗa, ƙasar nan a dagula take, a mana haƙuri. Kullum abin da muke cewa, ƙasar nan a dagula take. Yanzu mu isa ba za mu faɗa ba.
A fito a faɗa, Buhari ya jagwalgwala ƙasa, ya tafi, ya kashe komai kafin tenisi ya ta minti 30 ko awanni. Saboda haka akwai wani wanda ya faɗa, mummuna ganin ƙarya yake yi, ya ce wannan ƙasar yanzu ba duk wanda zai gaji Buhari sai dai gaji mushe. To muna ganin shi a matsayin adawa ne, amma sai da muka shiga gwamnatin sannan muka fahimci haka. Amma abin nan a cikin kowa yake. In Najeriya sun fito yanzu ne aka ce kwanan arewa aka fito ana cewa ne aka ce Rarara ya fito ɗan kwali, Rarara ya fito ɗan kwali, an ɗauki mutane a arewa, an yi kaza. Ne shiru na yi tsit. Ko san me yasa ne shiru? Saboda ni ina da shawara. Shawara da nake da kuwa, wannan shawara ce ina so in je in kai ma shugaban ƙasa, ya fito ya gaya ma shi. Duk wanda zaka jagoranta, ka gaya mai gaskiya ya fi komai sauƙi, ko da daɗi ko ba daɗi zai iya zama. Yanzu da na ce a fito a faɗi gaskiya, ni ban kyauta ba? A fito kawai a faɗa, zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Abinda mutane suke tsammani yanzu ba zai yiwu ba. Duk wata parastatal Buhari ya kashe ta, ko kuma gwamnatin Buhari ta kashe ta, sai an motsa take motsi. Saboda haka dan ma Allah ya taimake mu, shi da ya zo a shirye yake, shi shugaban ƙasa. Maganar subsidy ya fi kuma ta da ya kasa talaka hankali yanzu, ya fi kowa motsi. Subsidy tun kan shugaban ƙasa Buhari ya tafi cire shi. Da Tinubu ya zo, in ka je ka bincika budget, tun da kai ɗan jaridu ne, za ku iya bincike. Kafin Buhari ya tafi ba budget, ba kuɗin subsidy a cikin budget. Shi da ya zo cewa ya no more budget, shi ne laifin shi. Maimakon ya ce an cire budget kafin in zo, kaga ya faɗi gaskiya kenan. Ba shi ya cire ba, wanda ya tafi shi ya cire. Shi sai ya ce no more budget. To tunda shi ya riƙe, duk bala'in akan shi ke. Mu ma ɗin ba a so mu faɗa ɗin wannan magana. Da na yi shawara ce zan zo in ce a zo a faɗi gaskiyar nan da ba a ɗan faɗa ba, ana ta laƙa-laƙa ana kuma ba zai yiwu ba in ba ka gaya ma wanda ta da shi gaskiya ba. Da aka can ɗaga kwali, da na zo yanzu na ɗaga na ce ai Tinubu ba zai yiwu ba, an ɗaga kwali, an ɗaga kwali, ai tunda an ɗauki mutane arewa. Ni na sani, na faɗi dalilai, na ce gwamnatin Buhari, gwamnatin Tinubu kwana 100 ya fi shekara 8 ɗin Buhari. An faɗi hujja ba, hujja biyu zan bayar nan a iya ɗan da misali na. Daga hawan Tinubu yau wata 3 da 'yan ko ya kace wata 4 da 'yan kwanaki, mutum nawa kaji an ɗauka hanya Abuja? Baka san yadda ake yi ba, baka san me aka yi ba, baka san ya security ke ba, amma ba za a zo a gaya maka ga ake security ba. Daga hawan shi zuwa yanzu, ka san ko sai da aka yi shekara 7 da wajen kwana 25 hanya Abuja ba ta biyuwa, duk wanda zai hau sai dai a wani a gwamnatin Buhari. Idan na ɗauki wannan, ba wani abu da ya ɗaga mun hankali a duniya kamar iyaka ce hanyar Abuja daga Kano zuwa Abuja gurin talaka ba ta biyuwa, saboda kullum a cikin su muke zagin duniyan nan da tsinuwa akan wannan abu muke. Saboda haka in dai aka ce Buhari na mulki a arewa, ya yi shekara 7, ya yi shekara 7, gwamna ya kace hanya Abuja ba ta biyuwa, to ko raƙumi ba zai gaya mana arewa, raƙumi ba za gaya mana arewa.
Mutanen Najeriya.
Kai kana dan arewa, za ka ji ɗan ba lokaci. Daga hawan Tinubu yanzu wata 3 da ta wuce, ban san wannan watan da aka wuce ba, an karɓo mutum 560 a hannun 'yan bindiga. Ka san wannan maganar? 560 har da shida ma, kun sani abu ne na security wanda ba za a zo a gaya maka ba. Dan an faɗa ta yadda ake bi din, ba za a samu abu ba. Ka san bambancin wanda ya shirya da wanda bai shirya ba? Misali, za a ce yau Rarara ya ɓanna, to gashi na an turo daga Abuja za a kama shi. Wanda ya turo Rarara kawai ya zo yana ai ga mu za mu zo mu Rarara zai ga cikin zai gaya masa. Da yake Rarara ɗan laraban mahaukata ne, sai ya ɓanna kuma ya zo na. Saboda haka yadda ake bi security ne ake bi a hana wannan ɗaukar mutanen hanya Abuja tun da ya hau mi kaji an yi. Saboda kuma mutum 500 nan akwai source na an yi wannan da gaske ne. To tun da na san an karɓo mutum 560, to ba zai yi in zo masa da rashin adalci ba, a ce an ɗauki mutum kaza ko kaza, ni in zo ɗauka kwali, ba zai yiwu ba. Saboda dole sai na yi uzuri akan wannan, ko da ya bani mukami, ko ya bani minista, ko bai bani ba, ko kan ma ya neme ni. Amma dai adalcin duniya ya kamata in hangi gaba don hangi baya. Shekara 7 muka yi hanyar nan, duk wanda zai hau a gidan shi sai dai ya alwala. In kuma ya faɗa a gida Abuja za shi a ƙasa, wallahi ba za su bashi ba. Sun dinga kuka kenan, sai dai in bayan da za su. Kuma Buhari ne ke mulki, ɗan arewa ne.